Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Bayan haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika abin da yake faruwa a al'ummar mu ta Hausawa abu ne na ban tsoro. Yau wannan ta fito daga banɗaki tsirara an ɗauke ta, wannan ta ɗau hotonta ta nuna, wannan ya fito, kai dai abubuwa da yawa waɗanda suke faruwa a cikin wannan al'umma abu ne da yake abu ne na ban tsoro. Ya kamata mu koma ga Allah domin gudun abin da zai faru gare mu nan gaba. Wannan alama ce da take nuna lallai abin ya yi munin da ya kai wani matuƙa, domin duk lokacin da ka ga ɓarna ta bayyana ta fito, to lallai abin da yake ɓoye Allah ne kaɗai ya san adadinsa. Don haka Allah ya shirya mana al'ummarmu, ya kare mu, ya kare zuriyarmu baki ɗaya. Sai 'yan uwana 'yan social media, ku ji tsoron Allah, domin yaɗa irin waɗannan labarurrukan ba abu ne wanda yake alkhairi ba. Na farko dai tona asiri ne ga wanda ya yi. Ya kamata duk lokacin da ka ji labari irin wannan ka yi addu'a, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aibata wani mumini akan wani abin laifi, to ba zai mutu ba sai Allah ya jarrabe shi da wannan abun. Allah ya tsare mu. Gudun kada ku faɗa cikin irin wannan yanayin, ya kamata a daina gaggawa. Yanzu har buri ake a sami labarin da za a samu irin wannan, a ce ai wance ta yi kaza, wane ya yi kaza, hoton wane tsirara, hoton wane a tuɓe, hoton wance a tuɓe. Mutane har Allah Allah suke su ga su suka fara ɗorawa. To ku sani duk masu yin waɗannan ɗabi'u kuna taimakawa shaiɗan ne domin kuna yaɗa ɓarna. Da yawa wasu ba su san labarin ba, daga ji ko a rediyo suka ji labarin to kai tsaye za su dawo kan yanar gizo domin su duba su ga haƙiƙani. Wani zai ta nema ya buga sunan wacce ta yi, ya buga nan ya tafi nan, ƙarshe ba zai samu wannan ba sai ya je ya ci karo da waɗanda suka fi wa'annan muni ma, wa iyazu billah. Don haka wane ne ya sanadi wanda ya ba da wannan labarin? Domin da yawa labarin da ake bayarwa ba ana bayarwa ba ne ba domin neman gyara, ana yi ne don tozartawa, domin kuma son yaɗa sharri. Domin wannan sharri ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kunnen al'ummar musulmi cewar wala tazharul fasada fil ardi, kada ku yaɗa ɓarna a ban ƙasa. Sannan yana daga cikin babban laifi, mummunan laifi ga yaɗa irin waɗannan labarai shine duk wanda ka yaɗa ya koya ko sanadiyar ganin wannan abin ya je ya aikata fa kai ne kai sanadiyya. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila ila yawmil qiyamah. Ma'ana duk wanda ya koyar da wani abu kyakkyawan abu, to yana da ladan wannan abin da ya koyar, sannan kuma duk wanda ya aikata irin wannan abin yana da ladan sa har zuwa ranar alƙiyama. Babban abin tsoron shine duk wanda kuma ya koyar da wani abu mummuna, to zai samu alhakinsa, sannan duk wanda ya aikata irin wannan laifin ta sanadiyarsa yana da alhakinsa har zuwa ranar alƙiyama. Don haka a ji tsoron Allah, a daina yaɗa irin wannan labaran, ba abin a yaɗa ba ne. Duk wacce wani abu nata ya bayyana, to a yi istighfari kuma a nema mata tsari ga Allah, kuma a yi mata addu'a Allah ya shirye ta. Domin da yawa duk waɗanda suka yi ba suna so ba ne ba abin ya bayyana. Domin har yanzu a cikin al'ummarmu akwai kunya, ba wacce za ta yi wannan abin domin ta yaɗa a duniya su gani. To kai kuma ka zo ka yaɗa, ka tona asirin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi da mu dinga ɓoye asiri. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa duk wanda ya suturce musulmi ko duk wanda ya, na'am, duk wanda ya suturce musulmi, to shi ma Allah zai suturta shi ranar alƙiyama. Don haka kai mai son yaɗa irin waɗannan, shin ba ka so kai Allah ya suturce laifukanka? Kai shin idan laifuffukan da kake Allah ya tona maka asiri, shin kana ga za ka ganu? Duk abin da kake yi ba a sani ba, shin idan Allah ya tona maka asiri Kana ga za ka ji daɗi? To bai kamata ba da mun ji labari mu yaɗa, domin yaɗawar ma ta fi aikatawar laifi, domin in ka yaɗa da dama za ka koya wasu. Shin me za ka ƙaru da shi idan ka yaɗa? Meye ribarka? Shin za ka so a ce idan kai ne kai wannan abin a yaɗa ka? To in dai har ba za ka so ba, to bai kamata ka yaɗa na wani ba. Abin da kawai ya kamata ka yi shi ne duk lokacin da ka ga wani ya aikata laifi, idan za ka iya zuwa ka yi masa nasiha, ka yi masa. Idan ba za ka yi masa nasiha ba, ka yi masa addu'a Allah ya shirye shi, domin kai ma Allah ya shirye ka. Domin addu'ar mala'iku ce za ta tabbata. Ka yi mata addu'a a lokacin da ba ta gun. Mala'iku za su ce amin, kai ma za su ce Allah ya rufa maka naka asirin kuma Allah ya shirye ka. Da fatan 'yan uwa mu kiyaye, domin tona asiri ba ɗabi'a ce ta muminai ba. Muminai saninsu aka yi da rufe asiri, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala da manzansa suka nuna mana. Kada mu dinga tona asirin 'yan uwanmu, kada kuma mu yi abin da za mu ci mutuncinsu, domin cin mutuncin ɗan uwanka musulmi haramun ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Da fatan Allah ya sa mu dace. So su kuma waɗannan matan da kuma waɗanda irin wannan abin ya faru gare su, na farko zan jajanta musu irin wannan abu da ya bayyana, wanda na tabbata ba wani ɗan adam da zai so haka ya faru a gare shi in ba wanda Allah ya cire masa imani da kunya a idonsa ba. To ina jajanta muku da irin wannan abu da ya faru. Sannan kuma Allah ya sa wannan abin ya zama shine sanadiyyar shiryarku. Domin wajejen shekara 10 kenan ko shekara 12 akwai irin wannan bidiyon da ya bayyana, ina ga 2008 ne zuwa 9 ya bayyana. To wataƙila ita wannan wadda ya bayyana a kanta, ina fatan wannan abin ya zama shiriya gare ta, domin yanzu ba ka jin ɗuriya. To kuma muna fatan wannan abu da ya faru a gare ku, Allah ya sa sanadiyyar shiryar ku kenan. Allah kuma ya rufa muku asiri, mu ma ya rufa mana asiri baki ɗaya. Waɗanda suke irin waɗannan hanyoyin wanda Allah bai tona musu asiri ba, to kuma dama ce gare ku. Kun ga dai yanda waɗannan abin nasu ya bayyana, ba a son son su ba ya bayyana. Kuma ba ku san ranar da Allah zai tona muku ba. Da haka kafin ranar tonon asirin taku ta zo, kuma ku tuba zuwa ga Allah, ku daina irin waɗannan abubuwa, domin Allah mai yawan karɓar. Domin irin wannan abu in ya faru wani sa'in daman yakan faru ne domin ya zama izina ga wasu. Ko dai waɗanda wannan abu ya bayyana ya zama izina gare ku. Allah ya sa wannan shine shiriya a gare ku. Allah ya sa sanadiyyar shiryar ku kenan. Kuma masu yi su ma Allah ya shirye su, kada su faɗa cikin irin yanayin da kuka faɗa. Da fatan za ku yawaita istighfari ga Allah, ku koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah mai karɓar tuban bayinsa ne. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Wannan kuma musiba da take yaɗuwa a cikin al'ummarmu, Allah kai mana maganinta. Allah kada ka kama mu da laifin da ba mu muka aikata ba, ya Ubangiji. Allah ka yafe mana. Allah zuriyarmu da kanmu da 'ya'yanmu, ya Ubangiji, Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mu shiri na addinin Musulunci. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.